A wani furci da ya yi, ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya bayyana cewa babban burina shine na lashe gasar cin kofin duniya tare da ƙasar Portugal. Har yanzu ina sanya raina akan hakan. Cristiano ya ƙara da cewa kuma ina da damar yin hakan. Har yanzu lashe gasar cin kofin duniya a gare ni yana iya yiwuwa. Har yanzu zan iya cimma wannan burin nawa, in ji Cristiano Ronaldo. Wannan furcin nasa ya tabbatar da burin Cristiano Ronaldo na son buga gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026. An tabbatar da cewa ɗan wasa Benjamin Sesko ya rage albashinsa domin ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. An bayyana ɗan wasan gaban zai iya samun albashi mai tsoka idan da ya amince ya koma Newcastle United. Amma ɗan wasan ya zaɓi ya koma ƙungiyar ta Red Devils, in ji jaridar Sky Germany. An bayyana Benjamin Sesko zai na karɓar albashin fan 160,000 a kowane mako a matsayin albashi, amma zai iya samun ƙaruwar albashinsa da kashi 25% zuwa fan 200,000 a kowane mako. Amma idan Manchester United ta samu cancantar buga gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. Kawo yanzu dai Manchester United za ta biya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig euro miliyan 76.5 da ƙarin euro miliyan 8.5, wanda zai kasance jimillar euro miliyan 85. Tuni Sesko ya amince da kwantiragi har zuwa Yunin shekarar 2030 tare da ƙungiyar ta Manchester United. A wani furci da ya yi, ɗan wasa Federico Valverde ya bayyana cewa yana alfahari da cewa zai sake sanya wannan rigar ta Real Madrid a ƙarin wata kakar wasan. Valverde ya ƙara da cewa kasancewa ta ɗaya daga cikin kyaftin ɗin ƙungiyar Real Madrid shine mafarkin da kowane yaro yake da shi tun lokacin da ya fara buga wasan ƙwallon ƙafa, in ji Valverde. Har kawo yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bata iya yi wa 'yan wasanta Marcus Rashford da Joan Garcia rijista ba tukunna, in ji jaridar Diario Sport. An bayyana cewa Barcelona na da ƙwarin gwiwar ganin kammala rijistar 'yan wasan nata nan da mako mai zuwa, kamar yadda rahotanni da dama suka tabbatar. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ta amince da cinikin ɗaukar ɗan wasa Darwin Nunes daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. An bayyana kuɗin cinikin ya kai euro miliyan 53 gami da ƙari da Al Hilal za ta biya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, kamar yadda aka bayyana. Yarjejeniyar kwantiragin shekaru 3 ga Nunes har zuwa Yunin shekarar 2028. Nunes tuni ya ce e ga tayin Al Hilal bayan da kocin ƙungiyar Inzaghi ya so ɗaukar sosai. Yanzu zai kammala gwaje-gwajen likita, sannan za a sanar da yarjejeniyar tasa a hukumance. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta fara tattaunawa da Manchester United a kan siyan ɗan wasa Alejandro Garnacho, kamar yadda jaridar Talksport ta rawaito. Ana ganin cimma yarjejeniya a kan sharuɗan sirri ba batu bane mai tsanani, kamar yadda matashin ɗan wasan na ƙasar Argentina ya amince da kwantiragin shekaru 7 wanda zai aiki a ƙungiyar ta Blue har zuwa Yunin shekarar 2032. An bayyana cewa Manchester United tana buƙatar kuɗin da ya kai kusan fam miliyan 40 domin ta amince ta siyar da Garnacho.